Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Wa zakur rabbaka idha nasit. A yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da wannan karatuttuka da muke da suka shafi hisabi, duka dai waɗannan fannuka, ko muna bakin iyakacin gwargwadon ikonmu don ganin mun tsinkayar da mutane wani abu da za su amfana. So duk wanda ya ji sunan shi da wani abu, kare ko daga gare mu ne ko kuma a'a muna yi don wani manufa ne. A'a, ba haka ba ne ba. Ɗan uwana, fahimce ni tukunna. Ana yin abun ne don a samu sassauci. Karatu ne wanda ya kamata sai an je jami'a ma, a jami'an ma sai an yi nisa, amma ana yi yadda idan kana bi san sauƙi akan ɗabi'u na mutane. To wannan karatu muna yin shi akan taskinul huruf. Da farko dai, a Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya halicci mutum kuma ya bashi komai da komai na rayuwa. Shi yasa Allah ya wa kanshi kirari, ya ce shine wa imu wala imu wa huwa yujiru kuma wala yujaru alaihi. Kaji sarki mai ƙarfi kenan. Yace shine yake cewa baka taba je an ce ga wanda ke ciyar da Allah ba. Kuma menene, babu wani mutum wanda ya taba ji an ce yau ga wani mai neman Allah yana neman kariya a gurin wani ɗan adam ko sama ko ƙasa. A to duk abin da zai nemi taimakon su shi yayi su. Shi yasa a ƙarƙashin tauhidi ba yadda za a yi ka kalli wani abu ya kama da Allah ko ka siffanta shi da Allah. To Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka yaye mana waɗannan masifu da suka sako duniya gaba. A musamman za mu yi karatu kuma za mu ɗan yi tsokaci a kan wannan abubuwa da yake faruwa da waɗannan ƙasashe na ahalul kitabi a ko na Yahudawa. Musamman masifu ne wanda gurare da yawa za su shafa. Ba za a kamar mutuwa ne, ba za a ma mutum mutuwa don baka san shi kamar Allah shi ƙara ba. A'a, kai ma baka san me zai zo ba gobe. Saboda haka wannan masifun suka shafa, Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Waɗanda kuma akwai sauran nasu zai zo musu, Allah ka sa ya zo da sauƙi, Allah ka kiyaye mu. To saboda haka akwai karatu da yau muka fito da shi dangane da ɗabi'a, dangane da abin da ya shafi Nasiru da Hafsat. Wato ita Hafsat, ma'ana ita Hawa'i ce, kuma Hawa'in na uku. To kaga a wannan ɗabi'a ita mace ce wacce take da sauƙin kai, kuma idan za ku yi abu da ita tana son bayani, kuma in za ku yi harƙalla da ita tana so ka fara tsayawa ka fahimce ta. Sannan mafiya yawa ba su da girman kai ko ba su cika gardama a kan lamura ba. Sannan mutane ne masu son nishaɗi, kuma mutane ne waɗanda sukan so in an zauna a ɗan dinga magana ba a yi shiru ba. Akwai ɗabi'ar da in za ku zauna kana mai taɗi, faɗa za ku yi, saboda shi bai son mutum mai yawan taɗi. To saboda haka akwai ɗabi'u na wannan mai suna Hafsat suna da yawa. Idan ka aure su, na daga cikin ɗabi'unsu duk sanda ka zo gurinsu ka ɗan tsaya ka ɗan saurara hanzarinsu, a sannan a tafi gurin wata mu'amala da ta shafi auratayya ko makamantan haka. Saboda haka ya muka ɗauko Nasiru, wannan kaɗan daga cikin ɗabi'unta, a daga cikin 100 kama a ce a tsamo uku. To sannan kuma sai muka zo muka ɗauko Nasiru. A Nasiru kuma sai ya ba mu Ma'i. To duka da shi ma cewan mutum ne mai kwanya, mutum ne mai son tsafta, mutum ne mai tsananta kanshi akan abin da ya sa a gaba, mutum ne mai son tarihi, mutum ne mai ƙwaƙwalwa. Sai dai mafiya yawansu harufansu da yake ya tattaru ne akan nari, au ya tattaru ne akan turabi da ma'i. To mafiya akasari za ka same su a fuska, za ka gansu kamar suna da sauƙin yanayi. To sai dai ba kasafai kuma su suke yawan sa tausayin kowa da kowa a ransu ba. To wannan kaɗan daga cikin ɗabi'unsu. Kuma mutane ne masu shimma kan abu, kuma sun iya sulhu tsakanin mutane, kuma sun iya siyasa. Kaga su Malam Nasiru A Rufa'i, shi yasa sun ƙware guri daban-daban kenan. To wannan daga ɗabi'arsu ne, za su iya cika baki ma su ƙware kuwa. To ɗabi'a ce ai, ba komai ne yake hawa kan ta juya ta baje kamar ka ga ruwa ɗan kare. To saboda haka idan ka ɗauko Nasiru ka ce bari ka haɗa shi da wane, bari ka haɗa shi da Hafsatu, to kuma a nan sai aka samu huɗu. To Hawa'i da Ma'i, a Hawa'i da Ma'i sun haɗu sun haifar da Ma'i. To lallai a nan akwai gaman lafiya, sai dai samun ne Mumtajazin samu ne. Abinda a ɗabi'a muke ce mai mumtazaji ko mumtajazi shine abu wanda zai kasance za a iya yin juyin wata ɗaya, biyu, uku ana samu far, kamar tsuntsaye jemagu na tashi a bihiya. Ka san jemage in ka jefa mai dutse za ga ta ko'ina. To kuma zai ka ga wasu lokuta kamar jemagun suna ciki ba a tahe su ba. Ka san in ba ka san da su a gun ba ma sai ka zo ka wuce ba ka sani ba. To saboda haka waɗannan mutane idan suka yi aure za a yi zaman lafiya, kuma za a ɗan dinga ɗan samun akasi, saboda ai ɗabi'an ba ta zama ɗaya ba, amma akwai relation. Akwai ɗan wani abu na zumunci tsakanin iska da ruwa. Shi yasa duk inda Allah zai ruwa zai ce bushiran baine dai rahamati, sai ya aiko muku iska wacce ta shanye kuɓewa ko ta datsa ko wani abu ko garin rogo ta kwashe ko mai manja a waje wanda ya buɗe diran kan ruwa ya zo. Bushiran baine dai rahamati. Wato bayan wannan iska ta wuce akwai abin da zai biyo bayanta. Shi yasa sai ya zama shi hadari da iska alamu ne na ruwa. Don ka san Allah ke yin ruwan, wani hadarin sai ya haɗo ya cika gabas, sai ka yi zaton ma ruwan za a yi, kamar ta waɗancan mutanen da suke cewa falan mara auhu aridun mustaqbila audiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'ajaltum bi rihun fiha azabun ali tudammiru kulli shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yara ko la tara ko la tari illa masakinahu. Kaga su ma hadari suka gani, Allah ya alƙawarin zai musu azaba. Da suka ga hadarin suna ta munna, wannan iska ta taso suna munna, ai bushara ruwa zai zo. Allah ya ce kai bal, wannan iskan da hadarin na musifa ne. To saboda haka shi duk lokacin da kaga abu ya zo to yana nuna maka ka gyara. Wannan muna faɗa ne don ai gyara. In ka ji ɗabi'ar da bata kyau ba sai ka nemi sunan Allah. Amma mafiya yawa muna buga wannan akwai sunan Allah, gashi aya ce ta Alƙur'ani ba abu. A dukkanin wata tafiya in ka ɗauki masharik ko magarib sai ka sa adadin sai ka haɗa a cikin waɗannan sunaye. Istighfari kawai ake wannan adadin. Kana zaune ma minti nawa ne in ba dan kasala ta mutane ba. To za mu dakata a nan saboda karatun yana da yawa, kuma yau muna sa rai za mu yi laibin Allah ba mu iko. To saboda haka za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Allah ya ba mu sa'a fahimta, Allah ka sa mu gane.